Al'ummar garin Dawa da ke ƙaramar hukumar Guri na fuskantar barazanar ambaliyar ruwa wanda ka iya zama sanadiyyar tashin garuruwa da dama da ke yankin, sakamakon zuwan wata ciyawa da ta toshe ƙarƙashin gadar da ruwan ke wucewa. Malam Ibrahim wani dattijo ne a yankin garin Dawa, ya bayyana mana yadda ciyawar ta hana su gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum da suke yi a cikin ruwan, kamar kamun kifi da dai sauransu. Malam Ibrahim Dawa ya ce ciyawar gaskiya ta toshe musu ƙarƙashin gadar da ruwan ke wucewa. Baya da haka ciyawar ba ta barin su su kama kifi saboda kifin kansa baya shigowa inda ciyawar take. Haka kuma yanzu haka ruwan yana shiga cikin gidajensu.
In banda aikin nan da motar nan ke yi, da yanzu ba su san halin da suke ciki ba.
Ya ci gaba da cewa ruwan ya shanye shinkafar da suka noma, sannan wadda suke dasawa da ma filin gonar da suke yin dashen duk ruwan ya shanye, don haka dole mu bar gurin. Haka kuma ya ce ita wannan ciyawa tana zuwa kowace shekara, amma wannan shekarar ta fi zuwa da yawa domin kuwa ta ɗauki kwanaki tana zuwa, kuma ba su san ta inda take zuwa ba. Don haka ne ma suke roƙon masu ruwa da tsaki da su sanya ido domin su tabbatar da wannan aikin an yi shi yadda ya kamata. To ana cikin wannan hali ne sai ga gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar Babban Bankin Duniya da gwamnatin jihar Jigawa sun kawo musu gudunmuwar katafila uku domin faɗaɗawa da kuma zurfafa kogin. A zantawarmu da Bulaman garin Dawa ya bayyana mana yadda wannan lamari ya kawo taɓarɓarewar noma a yankin da irin barazanar da suke fuskanta kawo yanzu sakamakon ba a fara aikin da wuri ba.
Inda sunana Jibrin A. Umar, dagacin Dawa a karamar hukumar Guri. Lokacin da dai misali kogin nan kafin ya zo ya mana ambaliya, iya noma dai a nan garin muna noma, dan ni kaina ma yakan noma shinkafa kamar abin da ya kai kamar buhu 700, 800, kai 1000 ma na taba nomawa na shinkafa. To amma Allah da ikonsa, Allah ya waye gari ambaliya ya zo ya karɓe dukkan gonakinmu da muka sani sakamakon dukkan ambaliyar ruwan wannan. To alhamdulillah, shi ma ciyaman ɗinmu na karamar hukumar Guri hakika ya yi rawan gani, tunda dukkan lokacin da muka tafi neman kaman tallafi a gurinsa, salbarka yana yi mana dukkan idan muka tafi, babu lokacin da misali muka nema bai ban waɗin babu shi. Fi sabilillahi mun gode masa. To sannan ana cikin haka, sannan kuma Allah da ikonsa kuma yau magana go magana kuma wannan kungiyoyi na tare da gwamnatin tarayya suka turo waɗannan motoci. Hakika sun zo, ba da ma zuwa motoci na da kamar da garin nan da sai dai tarihi, amma Allah da ikonsa amma yanzu sun zo suna nan suna aiki ba dare ba rana. Eh, yanzu haka ma misali muna fuskantar sakamakon motocin da suna aiki iyayen su, amma sakamakon da yake kuma ba su fara da wuri ba, sun fara ne a kaman cikin damana.
Yanzu haka dai za mu iya cewa wannan zai zama maslaha ko magance wannan matsala da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a yankin a kowace shekara. Saifuddin Lawan Maɗaci, Sawaba Radio.